ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Littafinmu na Alfitnatu Baina Sahaba, za mu tashi halka ta huɗu a yau, inda yake cewa ya ƙolul Hafiz Ibn Kathir. Haka ne? Kun san mun karanto ayoyi a baya. Sai malai yake cewa ya ƙolul Hafiz Ibn Kathir, Al-Hafiz Ibn Kathir yana cewa, wato ɗalibin Malam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, Allah wanda ya ɗaukaka ya masa rahama, yana cewa fi tafsirihi, a cikin tafsirinsa, ya ce yukhbiru ta'ala an ridahu an sabiqin min al-muhajirin wal ansar. Yace Allah wanda ya ɗaukaka yana ba da labari game da yardarsa da yayi ga waɗannan magabata na muhajirai da al'ansar, wattabi'ina lahum bi ihsan, da waɗanda suka bi su da kyautatawa. Da muka zo wannan gabar da yi maganganu a kai cewa waɗanda suka bi sahabbai da kyautatawa su ne nagartattu, sannan cewa da aka yi da waɗanda suka bi su da kyautatawa, to su ɗin an riga an nuna cewa 'yan aljanna ne su. Kuna ganewa? Waɗanda suka bi su ba da kyautatawa, su an sa musu sharaɗi. Kun gane? Waɗanda suka biyo bayan sahabbai an sa musu sharaɗi, sai sun zama sun bi su da kyautatawa sannan za su shiga aljanna. Su ko kai tsaye an ce Allah ya ce ya yarda da su, da muhajiran da ansar ɗin. Amma ɓangaren kuma waɗanda suka zo bayan su, sai aka sa musu sharaɗin, wato sai sun bi su da ihsan sannan su zama tare da su. Waridahum anhu, da kuma yardar su su kansu da suka yi da shi Ubangiji, bima a'adda lahum, da abin da ya tanadan musu, min jannatin na'im, na gidajen aljannan ni'ima, wan na'im almuqim, da ni'ima wacce take tsayayya, ana wadda ba ta katsewa, ba ta karewa. Ila an qala, zuwa har inda yake cewa fa ya waila man abghadahum, ma'ana ya sauka sharri akan wanda abghadahum ya ƙi su, wa sabbahum aw sabbahum, ko kuma ya zage su, aw abghada aw sabba ba'dahum, ko kuma ya ƙi ko ya zagi wani sashi nasu. Wala siyama sayyidu sahaba, wala siyama la nafiya lil jins, siya ismu la. Muna ganewa? Mansubun za a ce masa, ba mabani ba, saboda mudafun ne. Ma din ismu mawsul ne mabanun ala sukun fi mahalli jarrin mudafun ilayhi. Sayyidu khabarun ne li mubtada'in mahdhuf. Kun gane? Wala siyama huwa sayyidu sahaba, ko irin ma kwatankwacin shugaban sahabbai, ba'da rasuli sallallahu alaihi wasallam, bayan shi manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Wa khairuhum wa afdaluhum, kuma mafi alkhairun su su sahabban, kuma mafi darajar su. A ani ala ce ina nufin as-siddiqa al-akbar, yawan gaskiyan wanda yake mafi girma a cikin su, wal khalifata al-a'zam, kuma wanda yake mamayin manzo sallallahu alaihi wasallam wanda yake mafi girma. Sai ce Aba Bakarin badal ko? Aba Bakarin shine Abubakar Ibnu Abi Quhafa, dan Abi Quhafa radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi. Ma'ana ana samun wasu suna zagin su. Yace fa inna ta'ifata al-makhdhula, lalle wannan ɓangaren ko kuma wani ɓangare al-makhdhula wanda yake ba sa samun taimakon Allah akan wannan abin da suke yi na barna, minar rafida, na ƙungiyar ar-rafida na ɓangaren Shi'a, yu'aduna, suna yin gaba da afdala sahaba, Mafifici na cikin sahabbai, wa yubghidunahu, kuma suna ƙiyayya gare su, wa yasubbunahum, kuma suna zagin su. Sai ce iyazan billahi min zalik. Iyazan maf'ulun mutlaq, ana a'udhu iyazan billahi min zalik. Ina neman tsari, Allah ya tsare ni da wannan abun da su shi a suke. Wa hadha yadullu ala anna uqulahum ma'kusa. Allah ya ce wannan yana nuni akan cewa lalle hankulan waɗannan mutanen a juye suke. Wa qulubahum mankusa, kuma zukatansu su ma a juye suke, da ma'kusa da mankusa ba nusu da. Fa aina haula'i min al-imani bil Qur'an? To ina waɗannan, ina maganar yin imani da Alqur'ani? Ga abin da Qur'ani ya faɗa akan sahabbai, a ce su kuma sun zo sun ware shi, sun ware waɗannan mutane da Allah ya nuna ya yarda da su, su kuma waɗannan ne mutanen da za su zaga. A inda sun yarda da Qur'anin da gaske, ai ba za su kaucewa abin da Qur'ani ya faɗa ba, sai dai su tafi a kansa. Ko? To inda Qur'ani ya nufa daban, su kuma inda suka nufa daban. Ta wasu abubuwa tunda an yi wa Qur'ani haka, ana tafi akan wani abu da ba abin da ya ce a tafi ba, to bare wasu abubuwa na furo. Ko? Tun wajen shekara sama da shekara 25 ko in ce 30 baya, na ga wani kutayib na Shi'a da wani ya kawo min shi lokacin na gidan marigayi Kawu Iliya, Allah ya gafarta masa. Ina duba kiran sallah a ciki, aka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai kuma wa ashhadu anna Muhammad, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah wa anna aliyan waliyullah. A littafin abin da ya shafi al'azan, abin da ya shafi al'iqama, duk akwai wannan lafazin a ciki. Kun gane? Idh yasubbuna man radiyallahu anhu. Abin da yasa aka ce ina so ina imani da Alqur'ani, to ai sun kasance suna zagin waɗanda kuma Allah ya yarda da su. Wa amma Ahlus sunnati, amma Ahlus sunna fa innahum, lalle su yataraddawna amman radiyallahu anhu, suna neman waɗanda Allah ya yarda da su, su ma su yarda da su. Wa yasubbuna man sabbahu Allahu wa rasuluhu, kuma suna zagar wanda Allah da annabinsa suka zaga. Wa yuwaluna man yuwalillaha, suna nuna ƙauna ga wanda ya ƙaunaci Allah. Wa yu'aduna man yu'adillah, kuma suna yin gaba da wanda ya yi gaba da Allah. Wahum muttabi'un, su Ahlus sunna masu bi ne, suna bi ne ga sahabbai. La mubtadi'un, ba masu bid'a ba ne su. Wa yaqtadun, kuma su koyi suke yi da sahabban. Wala yabtadirun, wala yabtadun, su ba sa zaƙewa sai abin da ba shine sahabban suke yi ba. Wali hadha, saboda haka hum hizbullah al-muflihun, su ne ƙungiyar Allah wanda suke masu rabauta. Wa ibaduhu al-mu'minun, kuma su ne bayin Allah wanda suke mu'minai. Wa qala al-Qurtubi, al-Qurtubi ya faɗa fi tafsirihi, cikin tafsirinsa, inda tafsiri qaulihi ta'ala, yayin tafsirin faɗar Allah wanda ya ɗaukaka, ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa in ta'ifatan minal mu'minina qatatalu, idan wasu ɓangarori guda biyu na mumune suka kasance suna yaƙar juna, fa aslihu bainahuma, ku sulhunta tsakaninsu. Kuna fahimta? Ayat ta sauka a wasu abubuwa da aka faɗa guda uku, za mu amfani da iya guda ɗaya, wanda yake son ƙarin gano sauran biyun sai ya je duba kutubut tafsir. Wato bayanin da yake ya tabbata shine akwai Anas bin Malik ya ba Annabi sallallahu alaihi shawara akan ya je wajen Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Sai Annabi sallallahu ya hau jaki ya kama hanya zai tafi, sai wasu sahabbai da suke wajen sai suka kama hanya suka bi shi. Suna tafi a ƙasa yana kan jaki. Da suka je wurin Abdullahi, sai Abdullahi Annabi sallallahu ya yi masa magana. Sai yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam wai ya tafi ya bashi guri, wai Warin jakin nan nasa da ya zo da shi yana cutar da shi. Abinda shi Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya faɗa kenan. Sai wani a cikin sahabbai abin ya ƙona masa rai, sai ya ce ai warin jikinka kai ai ya ninninka wannan warin da kake faɗa na jakin da manzo Allah sallallahu alaihi yake kai. To faɗar wannan sai ya sa wani mai marawa shi Abdullahi baya, shi ma ya gaya wancan magana. Daga nan dai abubuwa suka kankama, wasu 'yan rigingimu suka taso tsakankanin wannan da wannan. Aka yi rigingimu tsakankani, aka fara cire takalmi ana duka, ana ciro abin nan ganyen abin nan reshe na dabino ana duka da shi, ana duka kuma da hannu. Sai Allah ya saukar da wannan ayar, ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu, da aka samu wasu bangarori guda biyu suna yakar juna, fa aslihu bainahum, to ku sulhunta tsakaninsu. Wannan fa aslihu bainahuma shine jawabu shart. Kun gane? Wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu, iqtatalu shine fi'lu shart. Kun gane? Amma an shafe shi, iqtatalu shine yake fassara shi. Wannan iqtatalu tafsiriya ce ga ainihin jumla ta asharat din, fi'lu shart din. Kun gane? Ai da aka tashi aka ce in, ai ba fi'li aka kawo gaban sa ko ta'ifatani aka ce ko minal mu'minina iqtatalu. Ainihin in aka samu in irin wannan ta sharadi, ai fi'ili ne yake zuwa a gabanta. In an sami ismi, to fi'ilin da yake can gaba da ismin shi yake fassara wannan fi'ilin na sharadi da aka shafe. Kuna ganewa? Ma'ana wa in iqtatala ta'ifatani minal mu'minin, wannan iqtatalu din shi yake fassara wancan fi'ilin na sharadi. Kun gane? Fa aslihu shine jawabu shart. Wannan fa'u din rabita ce, saboda shi jawabu shart din bai inganta ya zama ba fi'ilin mudari'un ba ne, wanda dama fi'ilin mudari'un ai shine asali a zuwa a matsayin jawabu shart. Kun gane? Kamar yadda shi ma a can baya fi'ilin shart din shi ma ba mudari'i ba ne, madi ne shi mahdhuf din, domin iktatalu ai madi ne. Kuna ganewa? Saboda haka fi'ilin shart madi ne, wannan iktatalu shi ya fassara shi. Jawabu shart shi sai ya zama shi kuma amri. Ko ya ce aslihu. Ko idan ya zama jumla bata zama mudari'i ba, fi'il mudari'un ba ne ya zama sadar ɗinta a wajen abin da ya shafi jawabu shart, to sai a sa masa fa'ul. Fa'ul ɗin ita ce rabita lil jawab, ita ce za ta kullo jawab ɗin ta haɗa shi da shart ɗin. Kuna ganewa? Wani yana cewa ismiyatun talabiyatun wa bi jamidin wa bima wa qad wa bilan wa bi tanfisi. Wato ya kawo wajen abubuwa wajen guda kusan bakwai, cewa idan jumla ya zama ta faro da wannan ta jawabu shart, dole sai an sa mata fa'ul. Shine ce ismiyatun, jumla ismiya. Jumla ismiya ta zo a matsayin jawabu shart sai an sa fa'ul. Kun gane? Talabiyatun, haka nan idan jumla ta zama talabiyya kamar irin wannan aslihu ay talab ko ta ma sai a sa. Wa bi jamidin, haka ne fi'ilin da ya zama jamidi ne. Kuna ganewa irin su ni'ima, irin su laisa. Kun gane ai jamidai ne, sai an sa fa'ul, wajibi ne a sa. Wa bima, haka nan idan aka samu jumla ta fara da ma. Wa bi qad, idan haka nan idan ta fara da qad. Wa bi lan, idan ta fara da lan. Wa bi tanfis, haka nan idan ta fara da sa ko saufa. Kun gane? Sai an sa fa'un a cikin jawabin shart din, dan fa'un din ta zama ita ce rabita lil jawab. Kuna ganewa? To ita ce irin wannan fa aslihu bainahuma, to ku sulhunta tsakaninsu. Kuna ganewa? Ai minal mu'minin aka ce ko? Kun ga iktital yaƙar juna, da idan an samu yaƙar juna a cikin mu'minai, waɗannan suna yaƙar waɗannan, ba wasu a cikinsu da zaka ce musu kafirai. Kun gane?
Kun fahimta ya jama'a? Wancan hadisin kenan sai a saito shi da nan. Ko? Da yake cewa sibabul muslim fusukun wa qitaluhu kufrun. To kufrun din ba irin na fita daga musulunci ba ke. Kuna ganewa ya jama'a? Saboda ba Allah bai kira su waɗannan da suna kafirai ba. Cewa ai sulhun ta tsakaninsu. Bai ce ba mummunai ba ne su. Ko?
Wancan hadisin kuma da annabi ke cewa idan ta ɗan musulman bisa kai ma falqatu wa fi nar. Sai ya kasance idan yaƙin ba tawili ba ne ba muqatala din.
Yawwa, dama ai magana tawilin ake.
Na'am.
Magana tawil ake. Indai akwai wani abu da ya shafi a tawil, to shikenan.
Na'am.
Dama ya zama akwai wata hujja. Indai da wata hujja to babu abin da zai sa kuma yawwa a jefa mutum cikin wani waje.
Gaskiya ne.
Shi kansa wannan irin wannan yaƙin idan aka zo sulhun da aka ce fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra, masu sulhun sun zo su yi sulhu amma bagat ihdahuma ala al-ukhra, sai wata a ciki ta zama ta zalunci ɗaya, ta ƙetare iyaka, ta ƙi yadda da sulhu. In aka samu haka faqatilul lati tabghi, ku yaƙi ku da kuka zo sulhu, sai ku yaƙi wanda suka ƙi yadda da sulhu. Yawwa, a wannan yaƙin an zo yaƙi ba maganar a kama bayi, ba maganar a kwashe dukiya a tafi da ita, ba maganar kuma a waɗancan sun kashe ba sai sun biya diyyar waɗannan. An zo sulhu duk ba za a yi wannan zancen ba.
Wannan da aka ce a yaƙi wanda suka ƙi yarda ɗin. Yaƙar ta zuwa da makamai sosai yaƙi.
Ai ƙwarai da gaske. Ai ƙwarai da gaske. Hatta tafi a ila amrillah. Sai sun dawo kan abin da yawwa yake na sulhun.
Yawwa, saboda kai Shi ne.
Abin da Allah ya ce ai na sulhun to sai sun dawo kansa.
Na'am. To za ka yaƙar ta zuwa ba wai wata ba wani abu ake nufi da Kamawa ko duka ko yawwa.
A ba wani abu. Ya kansu za a yi, Ya kansu za a yi lalle sai sun koma kan hanya.
Na'am.
Yawwa. Idan kuma har an bari an yi sake sun yi ƙarfi har sun je sun fara aiwatar da wasu abubuwa na hukunce-hukunce suna nufin sun ma balle zaman kansu suke yi. In aka zo aka ci ƙarfinsu aka karya lagonsu, to sai a duba kuma wasu hukunce-hukunce da suka yi wa al'umma a wannan yankin. Yana kan doron shari'a, yana kan doron shari'a sai a zartar da shi a ce eh daidai ne.
Sanda suka yi tawayen nan suka balle.
Sanda suka yawwa suka balle suka je suka to in abin da suka yi sun zartar da wani abu na hukunce-hukunce kuma aka duba ga ya daidai da shari'a ba za a rusa shi ba. In ya saba wa shari'a sai a rusa. Sun shigo da wani abu nasu daban. Kuna ganewa? Fa in fa'at
Amma kamar ƴan daba, faɗan ƴan daba ko na ƴan siyasa nan da suke yi. Shi wannan shi ne zai ga cikin fulƙatun.
Ai kaga shakkiyanci ne wannan. Ai shakkiyanci.
Na'am.
Baya da wata alaka da ta shafi wani abu da za su ja a yi masa tawili.
Gaskiya ne.
Sai ya kama su a hukunta su. Kuma idan an samu wani abu sun taɓa wani sai a sa su lalle su biya diya. Saboda wannan ɓangaren in wani abu ya shafi irin wannan sai an biya diya. Na'am?
Nace su wannan hadisin sai a kansu kenan fal qatil wal maqtul fillah.
Ai sun saya wa kansu masifa. Ai ba abu ne da ya shafi addini suke rigima a kansa ba.
Gaskiya ne.
Wani abu ne mara dalili wanda kuma bai kamata a same shi ba. Fa aslihu, fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adl. Idan suka dawo kan hanya ku sulhunta tsakaninsu da adalci. Ba zancen wannan yana ɓangaren ku wannan yana wancan ɓangare. Wa aqsitu, kuma ku yi adalci wajen abin da ya shafi sulhu. Inna Allaha yuhibbul muqsitin. Lallai Allah yana son waɗanda suke masu yin adalci. Al-Hujurat aya ta 9.
To malam, wannan sababin da ka faɗa na wannan ayar kenan su wayannan munafikan su ma da an Ismul iman.
Na'am. Maganganu ne guda uku a nan.
Na'am. Akan maganar farko din da ka kawo. Kaga an tabbatar musu da ismul iman su ma.
Haka ne.
Tunda an ce musu minal mu'minin.
To Ai ka san zahirin dama shi aka zo ake magana akai.
Su ma su Abdullahi suna ciki. Na'am.
Ko kuma aka yi hikima aka ƙi zartar musu da hukunci. Ka fahimce ni kuwa?
Na fahimta.
Da aka gane inda suka sa gaba ma ba a zartar musu da hukunci ba a musulunci. A ce hukuncin munafiki ku kashe shi misali.
Gaskiya ne.
Ko?
Ƙwarai.
Saboda gudun shubuha da matsaloli da wasu daban kuma za su iya haifarwa.
Ana kuma ɗan shi'a da ya taɓa Tsiye nake nan zan ce ko izo imin irutsa ni dai haka. Ana ma tafiya ne, na fito zan tafi, ya zo same ni da Muslim ɗinsa. Ya zo da sai Muslim da Bukhari ma duka, wai dama ne ma na yake.
Oh, saboda kai ne mai Bukhari, kai ne mai Muslim. Ko shi baya tare da su. Ai maganar kenan.
Shi ne magana.
Eh, maganar kenan. Ai koya suka samu magana ta Ahlus sunna. Ko wani malami ne ya wata magana Ahlus sunna a wani littafi, to ƙoƙari suke su ɗauko shi ya zama hujja.
To shi abin da yake tabbatarwa, gashi tun da mu Ahlus sunna ne, ga littattafan Ahlus sunna sun tabbatar da cewa wasu daga cikin sahabban manzo Allah ƴan wuta ne.
Na'am.
Sai ya kawo hadisin da annabi yake ba da labarin lokacin ruwan alkausara, za a sha ruwan alkausara ko wasu mutane da za a kore su. Zai ce ya rabi ashabi ashabi. Sai a ce da shi ai baka san me suka yi ba bayan ka, ai gayyaru wa badalu, sun caccanja abubuwa bayan ka. Sai shi kaga su ne. Ya kawo wannan magana, ya kawo hadisi. In ce to su waye kenan a cikin sahaba? Ya ce ga sunan sa Abubakar da su Umar da sauransu. Sun ce to Aliyu me ya fitar da shi daga ciki, tunda ai ba faɗi kan sunan kowa ba cikin hadisi. Me ya fitar da Aliyu daga cikin wannan magana da ka faɗa? Ne ma sahabi ya kamata a ce hadisi, tunda ai ba kira sunan Abubakar ɗin ko Umar ba, kai ne ka kira.
Kai ka kira, eh.
Sai yake ta kawo wai abubuwan da suka yi.
To ai
Ai sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, yake ta kawo wannan.
Na'am.
Sai ga wasu to ba haka ake. Yace to in haka ne sahabin su ake nufi? Yace ai muna ba kai ma sahabbai ne. A wannan ma'anar.
Na'am. Yace kace masa,
A ni ne na ga masa, ce ai annabi ya kira su munafikai sahabban sa. Lokacin da wanda daga cikin su yi wani abun da Umar ke cewa ba dama an kashe shi mana. Annabi ya ce ai kuma sai ake cewa annabi Muhammad yana kashe sahabban sa.
Sahabbansa, eh.
Kaga ya kira su da sahabbai. To kuma da wannan ayar ma na kawo masa an kira su mu'minai din. Duk da cewa kaga ba ainihin cikakkun mu'minai ake nufi ba, ana nufin dai suna daga cikin da sun faɗa a zahirin ake magana kamar yadda ka faɗa yanzu.
Na'am. To ai abin da yake akwai, ai wannan kalmar ashab din, ai ba yana keɓancewa wanda suka yi rayuwa da manzon Allah ba ne ba, sahabi wanda malaman hadisi suka yi ta'arifin sa ba wannan yake nufi ba.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Waɗanda suka nuna sun bi addinin da ya zo da shi, su ne ashab ɗin ake nufi a nan, ba wai waɗanda lallai lallai ga su ne suka yi rayuwa da manzon Allah ba, su ake nufi a wajen ba.
Na'am.
Yawwa, ba su ake nufi ba.
Wata ma'anar ma.
Ba da gaske, eh, ba su ake nufi ba, ana nufin kawai waɗanda suka ce sun karɓi musulunci.
Na'am. Da zamanin zamanin sa ba.
Har yanzu, har yanzu, har waɗanda suke a yanzu, suka shigo musulunci a yanzu, suna ƙarƙashin ashab na wannan kalmar.
Gaskiya ne.
Yawwa. Kun gane ya jama'a? Ya ce la ya juzu an yunsaba ila ahadin min sahabati khata'un maqtu'un bihi. Bai halatta a jingina wa wani ɗaya daga cikin sahabbai kuskure wanda za a yanke hukunci kawai a ce wannan sahabi ya yi kuskure kai tsaye a faɗi wannan maganar ba. Bai halatta a yi haka ba. Id kanu kulluhum ijtahadu fi ma fa'alu. Domin sun kasance dukkaninsu sun yi ijtihadi ne game da abin da suka aikata. Wa aradullaha azza wa jalla, kuma sun nufi Allah ne wanda ya buwaya ya ɗaukaka da abin da suka yi. Wahum kulluhum lana a'imma, su dukkaninsu shugabanni ne mu a gurinmu. Wa qad ta'abbadna bil kaffi amma shajara bainahum, kuma mu mun tafi a matsayin ibada ne kamewa ga barin husumar da ta faru a tsakaninsu. Wa Allah nadhkurahum illa bi ahsani dhikri, kuma kar mu ambace su sai da kyakkyawar ambato. Bi hurmati sahaba, saboda alfarman sahabbai, wali nahayin nabi sallallahu alaihi wasallam an sabbihim, kuma saboda hani da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi akan kar a zage su. Wa anna Allaha ghafara lahum, kuma lalle Allah ya gafarta musu. Wannan ai shine abin da shi ɗan shi'a suke da babban kuskure akai. Allah ya gafarta musu, kai kuma me naka? Baka da wuta, baka da aljanna, me naka kai? Zaka ware wasu mutane ka ce ban da su. Kai kuma ba wahayi ake maka ba. Saboda kawai kiyayya, kai baka san abin kirki. Duk abubuwan da shi'a suke yi ba za ka ji sun sako kafirai a ciki ba.
Ai sosai.
Saboda kafiran suke marawa baya.
Ayyaban su masu ki.
Yabansu suke yi. Akwai wani kutayib, wallahi littafin ya ɓace min a cikin littattafai, na neme shi ban gan shi ba, sai dai in samu irin lokuta masu yawa na bincike yau a cikin littattafai, gobe ma in kuma yin a wani ɓangaren la'alla in gan shi. Akwai wata daula ta musulmai wanda halifan wannan lokacin Ahlus sunna ne, sannan sai zama wazirinsa bashi'e ne, sannan sai zama yana karɓar shawarar wannan bashi'e.
Sai aka yi rashin sa'a lokacin daula ta musulunci tana Iraq. Sai wannan bashi'an sai ya samu shugaban kafirai, sai ya zauna da shi, ya gana da shi, sai ya nuna masa cewa shi fa bashi'an shi ne yake ba kafirin shawara. Ya nuna masa cewa yana ba shi shawara su zo kawai wannan daular ta su a rusa, su rusa ta. Aji ba, shi ne waziri ba, wai a zo a rusa daular su da yake wazirin. Sai wannan shugaban kafirai ya ce masa, a to ta ina za mu iya da irin wannan runduna mai ƙarfi ta musulmai, ya za mu iya yaƙa su? Ya ce ai za ku ya ce a wannan abin da kake faɗa min in shawararka da gaske kake bani, to sai na ga alama na cewa wannan maganar gaske ce, amma ai ka san ba za mu iya tunkarar wannan rundunar ba mu yaƙi da su. Ya ce to ba matsala, ya san yadda zai yi. Ya tashi sai halifa yana karɓar shawararsa. Ya ce masa yanzu rayuwar da muke ba rayuwa ce ta yaƙe-yaƙe ba, mun tara sojoji masu ɗimbin yawa ana kashe masu kuɗi, saboda haka ba daidai ba ne mu yi hakan. Shawara ta mu rage yawan sojoji, sai ya zama muna amfanuwa da kuɗaɗen da ake ba su, ya zama kuma ana amfanuwa da kuɗaɗen a gwamnatance. Sai halifa ya ce a to ai ba matsala. Sai kawai aka zabtare sojoji, aka rage yawansu. A'a, wannan kafiri sai ya ji labari, sai ya sake koma gurin kafirin. Ce kaga, ya ce a na yadda ai da gaske kake yi, tun daga abin da ya faru kaza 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 kaza. Ya ce ai za ka gama abin da zan yi. Ya sake zuwa bayan an kwana biyu sai ya ce wa halifa, waɗannan sojojin fa da muka kora za su iya zama mana matsala, su haɗa kai su yi mana tawaye, a samu rabuwar daula. Saboda haka dabarar da za mu yi musu, a kore su su bar nan, da zama ba a nan suke gari suke muke tare da su ba, a kora su zai zama wannan yana can wannan yana can, shikenan mun rabu. Halifa sai ya amsa, aka yi wannan. Wannan kafiri ya ce ai ya yadda magana da aka ga masa da gaske ne. Ya ce yaya aka gani? Ya ce a yanzu waɗannan za mu iya yakar wannan rundunar ragowar wannan mutanen, za mu iya yakar su, mu fi ƙarfin su. Ce to kawai ai sai a aiwatar. Wallahi sai kafiran nan suka zo suka yi raga-raga da wannan daular a wannan lokacin ma har suka shiga cikin masallatai suna ɗaga butar giya suna sha a cikin masallatai. Suka kama khalifan, khalifan yana da nasaba da manzo sallallahu alaihi wasallam. Za su kashe shi, sai wasu mutane suka yi dabara, wasu masu ilimin taurari sai suka zo suka same suka ce ai kuka kashe wannan za ku samu matsala. Ai duk abin da kuke na harkokin ku sai su lalace. Yana da jini da manzo sallallahu alaihi wasallam, kar ku taba shi. Wallahi wannan dan shi'a, wannan wazirin shi ya koma ya je ya same su.
Shi wancan
Shi wannan wazirin sai ya je ya same su. Ya ce me kuke jira ba ku kashe shi ba? Suka ce ai kaji kaji kaji. Ya ce ahab. Ya ce ga su ga su ga jikan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam su Hussein an kashe su an cire masa kai, ba abin da ya faru. Bare wannan da yake da nisa ma, da nisa da shi, ga yana kusa da shi, ba abin da zai faru. Wallahi suka kashe shi. To wannan bashi shi ya jawo wannan daular ta rushe a wannan lokacin. Saboda haka kafirai sun fi kusa ta kansu da kafirai fiye da musulmai. Sannan sun fi gaba da Ahlus sunna saboda sanin sirrinsu da yi. Eh, shine ya san sirrinsu, shine zai yi magana a kansu. Ba yawa.
Ga abu na kusa bana.
Na'am.
Abin da ya shafi Saddam Hussein can Iraq. Ai kaga ɓangaren sunni da sauransu lokacin da Amerika suke a ƙasa. Ai su 'yan Shi'a sun ba da gudunmawa wajen cin masa na kusan 100%.
Yawa. To ai kaga
100%. Kuma yanzu ma kaga mulkin a hannun su yake, tunda dama yana abin da suka yi. Shine fa'ida da suke nema.
Me riba su?
Wallahi.
Wace riba suka ci?
Dole kasance
Kuma waɗannan mutanen za su ƙyale su ne? Ai ba za su ƙyale su ba. Eh.
Ai kaga yanzu ko
Ai su ba a taimaka musu kuma su ci gaba da zama da kai a matsayin mai taimaka musu. Ai tunda ka munafurci ƙasarka, to kai ma ba za ka zama amintacce a gurinsu ba. Sun san komai daɗewa za ka samu matsala. Eh, ba za su rabu da kai ba. Ina alhuzunu ma baraka na Misra. Eh? Sun ƙyale shi?
Ina.
Shi ya mara musu baya, su suka mara wa Isra'il baya. Aka dinga kashe Falastinawa, aka haɗa kai da shi, ya samu kuɗi akan kar ya bari a yi amfani da wata dama saboda ta yankinsa akwai inda za a shiga Falastin. To gudunmawa na magunguna ma Kar ya bari akai. Shi wannan Hosni Mubarak din shi ya hana akai gudunmawa na magunguna akan Falastinawa ta ɓangaren sa a shigar da shi. Ya hana. Ko? Sannan ya zo ya yaudari kansa lokacin da aka zo ana wannan kashe-kashen Isra'il suna ta wannan kashe-kashen. Sai kuma ƙasashen duniya sun yi shiru, ba waɗanda suke maganganu a matsayin su shugabanni ne su yi magana. Sai gashi sun zo sun fitar da sanarwa su Isra'il cewa lokaci kaza za su tsagaita buɗe wuta, da bakinsu suka sanar. Wallahi bayan sun sanar, sai kuma wai shi Hosni Mubarak wai sai ya zo yana cewa ina umartar Isra'il su tsaida, kar su wuce lokaci kaza ba su tsaida wannan buɗe wutar ba. Eh, sai ɗan jarida yake sha jama'a, kun ji abin nan, kun ji wani shashanci. Idan har ka isa ka tsaye da su, me yasa ka bari suka kama yin kashe-kashe tun da farko ka hana su? Shi gashi fa su suka yi sanarwa da kansu na cewa za su tsaye da buɗe wuta lokaci kaza, amma kun ji mutumin nan yana yaudarar kansa, yana so ya ja hankalin wasu mutane ya nuna musu ma shine ma ya dakatar da Isra'il akan wannan abin da ake. Azzalimin mutum. Dan jarida haka ya maganganu a kansa. Allah ya shirya. Wa akhbara bir rida anhu, kuma Allah ya ba da abunan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari da yarda da su da Allah subhanahu wataala yayi. Sai ya ce intaha. Mu tsaya nan sai mu tashi walaqad zakkallahu insha Allah. Amin amin amin. Wa alaikum salam. Na'am.